بسم الله الرحمن الرحيم.
إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين. Yan uwa masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan lokaci mai albarka wanda muke kawo muku Gaskiya Dokin Ƙarfe. Shiri ne wanda yake tattaunawa akan a matsayi da falaloli na Ahlulbaiti manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yau ma kamar kullum muna tare da babban bakonmu Malam Mustapha Muhammad domin ci gaba da shi wannan shiri kamar yadda muka ɗauko a baya. Akaramakallah, salamun alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Barka da zuwa na fili mai albarka. Kuma masu kallon mu, muna ƙara ba ku haƙuri akan za ku dinga ganin dai tafiya gidan TV ɗin waɗannan lokuta ko kuma waɗannan kwanaki, kamar dama yadda muka sha faɗa, za ku ga ana ɗan samun 'yan matsaloli. To wannan ya zo ne sakamakon 'yan gyare-gyare da ake yi a ita wannan tasha mai albarka. Da fatan za ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan tasha mai albarka da kuma wannan shiri na Gaskiya Dokin Ƙarfe wanda yake tattaunawa akan matsayi na Ahlulbaiti alaihi salam. To yau ma kamar wancan lokaci din mun kasance muna magana ne tare da malam, yana kawo mana maganganu akan su wane ne Ahlulbaiti alaihi salam a cikin maganganun su kansu magabata, musamman a cikin maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, yaya ya tarjama ko kuma ya fassara wannan aya ta inna ma yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tathhira. Malam ya mana bayani, sannan ya kawo mana maganganu na matan ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, kuma mun kasance muna cikin maganganu akan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam akan ita wannan aya da kuma mafuhumi na su wane ne Ahlul Baiti alaihi salam. Saboda haka yanzu bayan wannan dan a lokaci, insha Allahu yanzu nan zan miƙa ku zuwa ga malam domin ci gaba da jin wannan shiri. Saboda haka kamar yadda na faɗa kuma tun a farko, lallai a ƙara yi mana dai haƙuri akan haƙuri da kuma shi kan shi wannan jinkiri da aka samu yau na wannan shi shiri da aka samu na rabin awa ko ma fiye da haka. Saboda haka da fatan za ku kare mana haƙuri, amma yanzu ma kaɗan za ku ɗan saurare mu, za mu je ɗan hutu, za mu je insha Allah mu dawo, sai mu zo mu ci gaba da shi wannan shiri ɗin insha Allah.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
To yan uwa, barkanmu da sake dawowa cikin wannan shiri mai albarka. Akan makalla, abin da ya gabata kamar yadda na faɗa wa masu kallo ko kuma na sake tuna musu shine kun yi mana magana akan fassarar da manzo yayi sallallahu alaihi wa alihi wasallam akan ita wannan aya da kuma matan ma'aiki. Sannan satin da ya gabata tun kafin shi ma dama kun yi magana akan sahabbai su ma yadda suka fahimci ita wannan aya. To yau muna so mu ji shin ahal baitin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam su akan kansu, waɗanda su muke magana a kansu ɗin, ya suka tarjama wannan aya ko kuma ya suka fassara ta ko kuma in ce yaya suka fahimce ta?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المنتجبين.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Malam Anas, a gurguje saboda lokaci ya riga ya tafi kuma an cima masu kallo shi lokacin nasu.
Na'am. Na'am.
Kamar yadda muka yi tsawon lokuta muna magana kan ita wannan aya ɗin ta innama yuridullahu, har zuwa kusan muka gangaro kan fassara ita aya ɗin ko tafsirin ta wanda Alkur'ani, hadisi yake fassara wannan.
Na'am.
Su wane ne waɗannan? Shin matan manzon Allah suna ciki ko ba su ciki?
Na'am.
Mun ji ruwayo daga matan manzon Allah, mun ji kuma daga sahabbai tsawon wannan har kawo yau ɗin nan da muke wannan magana din.
Na'am.
Abin da yake shimfiɗa a nan shine, Malam Anas, cewa su waɗannan mutane ya kamata mu fahimci ta ina za mu san su, wato kuma ya ne sanin su. Shin sanin ahlul baitin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, shin za mu sanin muna sanin su ne a mujarradin cewa mu iyayenmu yan shi'a ne, ko a mujarradin cewa mu mun taso mun ga ana wani abu sunan shi'anci?
Na'am.
To ahlul baiti ba haka ba ne. Dole kamar yadda addini yake buƙatar ka san shi ta inda ya kamata, su ma waɗannan bayan Allah dole ka san su. Kuma ta ina ya kamata ka san su? Ta hannun Alkur'ani da hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wa sallam.
A nan kawai za mu iya sanin ahlul baitin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wato sabanin waɗannan wurare zai mana matuƙar wahala, tunda yana ɗaya daga cikin wurare wanda ake ta samun matsaloli na fahimtar wannan saƙon na ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam.
Na'am, gaskiya ne.
Nisa da aka yi da gidan annabi da nisa da aka yi da ina ya kamata an shi wannan saƙon shine ya kai mu wannan matsaloli da muka yi haka. Shi yasa kamar can baya da kuma a Alkur'ani idan muka koma za mu gani, shi yasa Allah subhanahu wataala da ya ce mu bi Allah, mu bi manzo da ulul amri, sai yake cewa idan mun samu saɓani mu koma zuwa ga Allah da manzo.
Ga Allah da manzo, na'am.
Waɗannan su ne za su iya warware mana abin nan, wannan saɓanin da muke ciki.
Na'am.
Koma mu ga manzon Allah, ga Allah subhanahu wataala, sai nuna mu manzon Allah. Koma mu zuwa ga manzon Allah, sai nuna mu iyalan gidan shi. To dai tunda ba mu zo kawo kan ita wannan aya din ba, amma a taƙaice wannan abubuwa din shi ke nuna cewa nisan mu da kuma idraki ko fahimta ta hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Alqur'ani shi ya kawo mu halin da muke ciki, muna ta rigingimu akan abubuwan da a cikin littattafai gashi aje.
Na'am. Suna nan a rubuce.
Suna nan a rubuce, ba mu buƙatar mu tafi a wannan mai ta rigima kan waɗannan abu. Kawo yanzu mun iya tabbatar da cewa daga matan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam sun nuna mu cewa wannan aya ɗin ba ta nuni zuwa ga matan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kawo yanzu.
Ƙwarai kuwa.
To Malam Anas, idan muka tafi saboda lokaci da yake tafiya yau, kila kusan abubuwan namu za mu ta yi da sauri, kasantuwar ruwayoyi da muke da su da kuma abin da za mu karanta din tsawon wannan lokacin da muke da shi insha Allah.
Na'am. To. To.
Wannan littafi ne za mu gani, ya ce Ahlul Baiti fil kitabi was sunnati.
Na'am. Ina ga ko za a ɗanyo ƙasa da shi kaɗan haka.
Na'am. To ban sani ba ko ita kamera ɗin za ta iya dibawa.
Na. Na'am, yawwa. Na'am.
To gashi dai sunan littafin Ahlul Baiti fil kitabi was sunnati, na kuma Muhammad Rai Shahari, wanda aka da wanda da musa'ada ta kuma As-Said Rasul Musawi, su ne cikin waɗanda suka abin nan. Wannan littafin kusan za mu dogara da shi da kuma abubuwan da muka yi magana kan shi dangane da ruwayen da suka zo gidan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam kan su wane ne waɗannan wannan aya ɗin take magana, wanda kusan kila tsawon lokaci da muke magana kan sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, to mun riga mun kawo ƙarshe, ko kuma a gurguje ɗin za mu yi kan magana su sahabbai ɗin mu bar su haka nan kamar yadda muka aje.
Na'am. Eh, tun da dama kowanne ana so a kawo misalai ne ba duka.
Yawa, a kawo misalai kansu.
Eh, na'am.
Mun yi magana su sahabbai, mun yi magana matan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
To don haka yanzu kai tsaye za mu garzaya kan abin da ya shafi su waɗannan iyalan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wato nazariyar su da abin da suka yi magana kan shi wannan abin nan ɗin, wannan aya ɗin, wannan tahara ɗin, ko kuma wannan sura ɗin, aya ɗin da Allah ta'ala ya ce inna ma yuridu Allahu li yudhhiba ankum rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tatahira. A tafsiri na wannan su aya ɗin da muka ji daga matan manzon Allah da kuma sahabbai, to yanzu kuma muna da buƙatar mu ji da su daga su kansu iyalan Gidan manzon Allah da shi kanshi ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam.
Na'am.
Duk da yake mun duk waɗanda su ma ruwaya tana komawa ne zuwa ga ma'aiki, amma yanzu iyalan gidan ma'aiki me suka ce? Yake cewa a cikin wannan alfaslul awwal ɗin nan, inda yake magana a hammu khasa'isu a wannan su ita wannan aya din, ya ce alkitabu inna ma yuridu Allahu liyudhhiba an a'udhu billahi minash shaitanir rajim, inna ma yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tatheera. Yace hadisi da yake magana kan wannan yana magana cewa hadisi na 217, Rasulullah, daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, an tambaye shi kan ita wannan aya din, inda farko ya fara da alkitab, alqur'ani yake nufi.
Na'am.
Sai kuma ya ce alhadis, wato zai tafsirin wannan da shi abin nan din. Sai yake cewa manzon Allah ya ce, inna ahlu baitin qad adhhaba Allahu anna alfawahisha ma zahara minha wa ma batana. Mu ahlul bait, Allah tabbas Allah subhanahu wata'ala ya tafi mana da dukkan ƙazanta da kuma dukkan abin da yake mara kyau a zahiri da baɗini. Idan muka tafi in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato Allah tabbas tunda ya amfani da
Wato a nan ban tare numfashin ku ba, ma'ana za mu fahimci shi kanshi ma'aiki sallallahu alaihi Yawwa, abinda dama nake so faɗa kenan.
Ya sa kanshi cikin ahlul bait. Yawwa, ya sa kansu, ya shigar da kanshi a cikin zuri'a shi. Sai kuma yake cewa a hadisi na 218 anhu sallallahu alaihi wa alihi wasallam, inna Allaha qassama al-khalqa qismaini. Manzo Allah yake cewa Allah ta'ala, lalle Allah ta'ala ya kasa halittu zuwa gida biyu, faja'alani fi khairihim qisman. Sannan kuma sai manzo Allah yake cewa sai ya cikin wannan rukunin na biyu, a cikin wannan taksimi da yi, wato rabawa da yi, a rabi na farko da na biyu din, sai manzon Allah ya ce sai ya sanya ni mafi alkhairi daga cikinsu, wannan kismomin da ya guda biyu. Sai ya ce wa zalika qauluhu ta'ala fi dhikri ashabil yamin wa ashabil shimal. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala a yayin da ya ambato runduna ko ma'abota gaskiya da tunda abin da ya kamata mu fasara kenan, ashabul yamin wa ashabul shimal, ma'abota gaskiya da ma'abota bata.
Ƙwarai kuwa.
Wa ana min ashabil yamin, ni ina cikin wannan rundunai ta ma'abota gaskiya.
Na'am na'am
Sai ta mi wa ana khairu ashabil yamini. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa ni ne mafi alkhairi na wannan runduna din ta masu gaskiya. Summa ja'ala qismaini athalathan faja'alani fi khairiha thuluthan, wa dhalika qawluhu ta'ala fa ashabul maimanati ma ashabul maimana wa ashabul mash'amati ma ashabul mash'ama was-sabiquna as-sabiqun. Sai yake cewa sai kuma Allah subhanahu wata'ala ya ƙara wannan gida biyu din, sai ya kasa shi zuwa gida uku. Kuma sai ya sanya ni mafi alkhairi daga cikin wannan kashi guda uku, kaso guda uku da Allah subhanahu wata'ala.
Kashi guda uku.
Ban san rubutun ko yana fitowa ba.
Na'am.
Sannan sai yake cewa kamar yadda Allah ta'ala yake cewa a ma'abota gaskiya da kuma waɗanda suke ma'abota ɓata, kuma da ma'abota ɓata ɗin da kuma wato wasabiquna sabiqun, shi manzan da kuma waɗanda suka rigayi, wato Hausa yadda za ta fito, wasabiquna sabiqun, wato waɗanda suka rigaci waɗanda suka zo.
Na'am na'am.
Idan Hausa ta fita, yake cewa ni shi manzan Allah kuma shi ne wa ana minas sabiqin, ni ina cikin waɗanda suka riga, wa ana khairus sabiqin. Sai manzan Allah yake cewa kuma ni na fi dukkan wani ko wasu waɗanda suka Suka rigaya.
Waɗanda suka rigaya.
Thumma ja'ala الثلاثة qaba'ila faja'alani min khairiha qabilatan, wa dhalika qawluhu ta'ala waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum 'indallahi atqakum. Manzo Allah yake cewa sannan kuma sai Allah subhanahu wa ta'ala sai ya sanya ya ƙara kasa wannan kasan zuwa kaso uku, ya sanya su ƙabilu. Sai kuma manzon Allah yake cewa faja'alani fi khairiha qabilatan. Sai yake cewa sai manzon Allah, sai Allah subhanahu wata'ala ya sanya cikin mafi alkhairi na kabila din.
Menene manzon Allah sai ya kafa dalili da Alƙur'ani?
Da Alƙur'ani.
Wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu.
Mm.
Allah ta'ala yana cewa mun sanya ku ƙabilu domin ku san junanku.
Mm. Mhm. Mm.
Inna akramakum indallahi atqakum.
Mm.
Nan magana ta unsuriya ma tana shigowa, wato mutanen da ke amfani kila ko da fata ko ƙabila ko ƙasa ko wani abu, su ce mu mun fi ku saboda mu farare ne, mu mun fi ku saboda mu 'yan gida kaza ne, mu mun fi ku saboda mu 'yan ƙasa kaza ne, ƙasar mu tafi wannan.
Mm. Ƙwarai. Mhm. Mm. Mm. Mhm. Mm. Mm. Mm.
Allah ta'ala ya ce wanda ya fi karamci ko kusanci a wurin Allah subhanahu wa ta'ala shine mi wanda ya fi ku tsoron Allah.
Mm. Tsoron Allah. Mm.
Manzo Allah yake cewa fa ana atqa wulida adama wa akramuhum alallahi jalla thana'uhu wala fakhra.
Mm. Mm. Na'am, na'am. Masha Allah.
Ga abin da manzo Allah yake cewa ni ne mafi mafi taƙawa a cikin 'ya'yan Adamu, kuma ni ne mafi karamci daga cikin halittar da Allah girman tsarkin shi da girman shi da godiya gare shi sun tabbata gare shi, kuma ba tare da alfahari ba, in ji manzo Allah.
Mm. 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 Mhm. Mm. Mhm. Mm. Masha Allah.
Summa ja'ala qaba'ila buyutan faja'alani fi khairiha baitan.
Mm.
Mahallin shahid din mu kenan nan inda muke so mu magana.
Mhm. Na'am. Mhm.
Manzo Allah ya ci gaba da cewa thumma ja'ala qaba'ila buyutan faja'alani fi khairiha baitan wa dhalika qawluhu ta'ala innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tathhira.
Mm. Mhm. Mhm. Masha Allah.
Bancin wancan kasan da Allah ya kasa guda uku ya sanya mutane ƙabiloli ƙabiloli, sai kuma yake cewa sai ya sanya waɗannan ƙabilolin zuwa gidaje.
Mm. Mm. Ƙabila, ƙabila. Mm. Mhm.
To kuma sai ya sanya ni, ya sanya gidana shine mafi alkhairin gida.
Na'am.
Kasantuwar me ya ce? Sai kafa dalili da Alqur'ani. Allah subhanahu wata'ala yana cewa inna ma yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tathhira.
Tathira. Na'am.
Daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa ana wa aliyun
Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Mm.
wal hasanu wal husainu wa tis'atun min wildil Husaini mutahharuna ma'sumun.
Mm. Mm.
Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa da ni da Ali da Hassan da Husaini da 'ya'yan Husaini guda tara,
Mm. Mm.
'ya'yan Husaini guda tara tsarkakakku ne kuma ma'asumai ne,
Mm.
inji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wato zuwa nan Malam Anas mun iya kawo magana mi ga hadisai ruwayoyi guda uku da muka karanta wanda manzon Allah shi da kanshi na farko ya sa kanshi daga cikin wannan zuri'a tashi, sannan kuma ya biyo fifikon da Allah subhanahu wata'ala ya masu, ya biyo yana gaya ma mutane.
Mm. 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 Ƙwarai. Mm. Ƙwarai kuwa wannan gida. Mm. Mm. Mm.
Amma saboda shi ɗan adam Malam Anas wato kamar an halicce shi da rigima, shi yasa ma Allah ta'ala yake cewa mi wa kana al-insanu akthara jadala.
Mm. Mm. Ƙwarai da gaske. Mm. Mm. Shay'in jadala. Mm.
To mai yawan rigima ne, mai yawan rigima ne.
Gaskiya ne. Mm.
Saboda in ba da yawan rigima ba, ai waɗannan ruwayoyin suna nan cikin littattafan sunna kamar yadda suke cikin littattafan mu,
Mm. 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 Ƙwarai da gaske.
suna nan cikin littattafan sunna kamar yadda suke ciki.
Mm.
Kaga nan ya kawo, ya ce cikin Kifayatul Athar, shi wannan marubucin littafin yake cewa a cikin Kifayatul Athar
Mm. Mm.
yake cewa a safa ta 30 wai ta 29, rubutun kamar yana abun nan a shafi na 19 ya kawo.
Mhm. Mhm. Mm. Shafi kenan. Mm. Mm.
Sannan kuma yake cewa duka ruwaya din daga Ibn Abbas.
Eh. Mm.
Yanabi'ul Mawadda shi ma ya kawo a juz'i na 3 a shafi na 291 hadisi na 9, shi ma daga Ibn Abbas.
Mhm. Mm. Mm. Na'am.
Duk ga sunan.
Da kyau.
To tunda waɗannan suna ciki Malam Anas, me ya sanya muke rigima?
Mm. Mm.
Waccan ayar da Allah ta'ala ya ce mutum ya kasance mai rigima da jayayya,
Mai rigima da jayayya. Mm.
wa kana al-insanu akthara
Mm. Shay'in jadala.
shay'in jadala.
Mm. Gaskiya ne.
Mun yadda mu zanna mu ta rigima a bisa abin da bai da asasi, mu kawo rigima cikin addini domin Tara hasken Allah subhanahu wa ta'ala.
Mm. Mm. Mm.
Kamar yadda wurin nan muka so mai magana, wancan Allah yana cewa yuriduna liyutfi'u nur Allah, wannan kuma ya ce yuriduna an yutfi'u nur Allah.
Mm. Mm. Nurallahi. Mm. Mm. Yutfi'u nur. Mm.
Wato har na ce mutane ya kamata su diba me ya sanya Allah subhanahu wa ta'ala nan ya yi amfani da an, a wancan gefen kuma ya yi amfani da lamu.
Mm. Mm. Da lam. Mm.
Saboda maƙiyi idan ya tashi tunkara ka yana da usulubi guda biyu, kuma shi ne abin da muke ciki yanzu.
Mm. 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 Mm.
Allah subhanahu wa ta'ala a wancan wurin da ya amfani da an da kuma nan da ya amfani da, yana sanya rarrabe cewa maƙiyi wani lokaci kai tsaye yake shigowa da ƙarfin shi kaɗai, kai tsaye mubasharatan yake shigowa kamar yadda muke gani.
Mm. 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 Na'am. Mm. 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 Kamar yadda muke gani yanzu. Mm.
A'a, yanzu ko yanzu ɗin soja biyu suke shigo mu, suna zuwa mubasharatan, amma mafi yawan aikin da ake cikin addini Yahudu ba mubasharatan suke shigo mana, suna shigo mana ne a wancan gefen na turo wasa'il nasu a ɓoye, suna sai su turo, suna amfani da asbab ne,
Mm. Mhm. Mhm. Mm. Mm. Ƙwarai da gaske. Mm. Mm. A ɓoye. Mm. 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 Gaskiya ne.
sai su turo
Da kuma wasu daga cikin mutanen namu musulmai.
yawa.
Mm.
Ai yanzu kamar wannan aikin da suke yi a Syria da aikin da suke a Iraki da wasu ƙasashen musulmi, ai ba su suka zo da kansu ba, yaransu suka turo.
Mm. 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 Ƙwarai kuwa. Ƙwarai.
Irin aikin da Saudiya take musu kenan, maimakon zo kai tsaye sai suka biyo ta wani sababi, sai suka turo, sai a ba su makamai, sai a ba su kuɗi, sai su zo cikin addinin su kawo mu addinin matsala,
Mm. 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 Sai a ba su makamai da kuɗi. Mm. Mm. La hawla wala.
su ɓata sunan addinin. To har kowane lokaci shi yasa wancan wurin Allah ta'ala ya ce an yutfa'u, wannan kuma li yutfi'u nurallahi bi afwahi.
Mm. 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 Wato an ɗin shine wanda ake zuwa ba kai tsaye ba?
An suna zuwa ba kai tsaye ba, wancan ko sun li yutfi'u sai su zo kai tsaye su shigo, kamar mi shigowar su Iraki, kamar mi shigowar su Afghanistan,
Mhm. Mm. Shine. Mhm. Na'am. Mm. Mm. Ƙwarai. Kai tsaye.
kai tsaye suka shigo da ƙarfinsu.
Mm.
Shigar su Libya da ƙarfinsu suka shiga, su ne da kansu suka zo suka yi aikin.
Subhanallah. Mm. Ƙwarai da gaske. Mm.
Amma da gaba da suka dawo, suka sake dawowa Iraki da Iraki saboda suna da wata manufar daban, sai suka shigo ta wancan gefen ba kai tsaye ba, sai suka turo karnukansu su zo su yi aiki
Mm. Mm. Ba kai tsaye ba. Mm. Subhanallah. Da sunan addini.
da sunan addinin,
Mm.
da sunan addinin, kamar abin da ake cewa Boko Haram, kamar abin da ake cewa Al-Shabab.
Mm. Mm. Ƙwarai. Mm.
Cikin addinin ne suka zo suka yi amfani da ma'abota addinin domin su kawo ma addinin matsala.
Mm. Ƙwarai da gaske. Allah kyauta.
To waɗannan abubuwan ne muna ji muna gani.
Mm. Na'am.
Allah subhanahu wata'ala ya ba mu waraka, ya aiko manzan shi.
Mm.
Ham Allah ta'ala yake cewa domin kai bayani litubayyana linnas ma nuzzila ilaihim.
Mm. Mm.
Amma ina
Mm.
mun ƙi mu saurari wannan annabin, mun koma mun kawo san rai a cikin addini.
Mm. Na'am.
Alhali wannan tafiya ba mu da tafiya wacce take irin ta
Mm.
a dukkan halittu da Allah subhanahu wata'ala ya halitta, babu tafiya irin wannan tafiya ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
Ya halitta. Sallallahu alaihi wa sallam. Gaskiya ne.
Ya nuna Allah ya aiko shi da Alƙur'ani, aka tara Alƙur'anin daga tahrifi, aka hana maƙiya su shiga cikin Alƙur'anin su kawo mai matsala.
Mm. Mm. Kuma ba wai ba su gwada ba ne ba.
Ba wai su gwada ba, sun gwada tun lokacin.
Mm. Mm.
Shi yasa Allah ya dinga yi masu ƙalubale su zo ɗin, amma suka gaza saboda ɗaya daga cikin ƙarfin mu'ujiza ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Alƙur'ani.
Mm. Mm.
Ƙarfi da mu'ujiza da ƙima ta ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam wanda Allah ta'ala yake nuna mutane Alƙur'ani, wanda har yanzu an kasa samun wani maƙiyi komin ƙarfin shi ya zo da ishkali ya kawo Alƙur'ani matsala ko ya canza Alƙur'ani, har yanzu an rasa.
Mm. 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 Mm.
Kuma har duniya tashi ba za a samu ba.
Mm. Haka Allah ya shi.
Haka Allah ya shi.
Alhamdulillah.
Manzon Allah ya ci gaba da cewa, ya ce a wannan hadisi na 222 yake cewa nahanu ahlu baitin taharahumullahu min shajaratin nubuwati wa mawdi'ir risalati wa mukhtalafil mala'ikati wa baitir rahma wa ma'adinil ilmi.
Mm. Na'am. Na'am. Mm. Mm. Na'am. Mm. Masha Allah.
Mu Ahlul Baiti,
Mm. Mm.
Allah ta'ala ya tsarkake mu.
Mm.
Allah ya tsarkake waɗannan ahlul baitin, kuma su tushe ne, itaciya ne na annabtaka. Sannan ma'aza ce, ma'ajiya ce, ko burgami ne na mi? Na saƙon Allah subhanahu wa ta'ala.
Ƙwarai da gaske, ƙwarai.
Kuma masauka ne na mala'ikun Allah subhanahu wa ta'ala. Wato mahalli ne na kai da komo na mala'iku. Kuma gida ne na rahama. Kuma ma'aza ce ta ilimi. Amma daga nan wannan wa ma'adinil ilm ɗin nan da Allah subhanahu wa ta'ala ke kawo, kamar yadda ya zo a cikin Ad-Durrul Manthur a juz'i na Suyudi, a juz'i na 6, Malam Anas, a shafi na 260, a shafi na 606. An naƙalto daga Ibn Jarir ne. Wannan sannan kuma a cikin As-Sawa'iqul Muhraqa an kawo shi ma a shafi na 238.
Na'am. Shi dai irin wannan ruwaya.
Shi dai wannan ruwaya kuma dukanta daga Ibn Abbas ne ruwaya ta zo. Amma ya sunan shi, Malam Anas, dukkan waɗannan gashi nan a cikin littafin Ahlus Sunna.
a cikin littafin
Amma ni manzon Allah ya ce wa ma'adinil ilmi, shi wato ma'aza ce ta ilimi. Amma tsakanin mutane da Allah, su ji tsoron Allah. Ruwayoyin Ahlul Baiti, ruwayoyin Ahlul Baiti a cikin Bukhari da Muslim guda nawa ke gare mu?
Wato malam, wannan magana ce wacce take ya kamata a ɗan tsaya a kanta ko da rabin minti ne.
Na'am.
Lallai, amma za mu ɗan je mu ɗan dawo kaɗan, za mu tsayar da kai kaɗan, huta kaɗan.
To, a dawo lafiya, Malam.
Lallai. Yawwa, insha Allah. To masu kallon mu, ku ɗan saurare mu kaɗan, za mu je mu dawo, za mu ɗan ba malam dama ya huta kaɗan, za mu zo mu ci gaba insha Allah.
Nana Fatima mai lakabi da Ma'asuma.
Nana Fatima mai laƙabi da Ma'asuma.
Kalmar Imam da mai lakabi da Ma'asuma.
Kamar Imam Rida mai laƙabi da Ma'asuma.
Ku zo mu je ziyararta, 'yar Imamu Musa. Nana Fatima mai lakabi da Ma'asuma.
Ku zo mu je ziyarar ta, 'yar Imamu Musa. Nana Fatima mai laƙabi da Ma'asuma.
Eh, ku zo mu je ziyararta, 'yar Imamu Musa.